Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Amina Salisu Ma'azu. Fitaccen lauya Barista Abba Hikima Fagge ya bayyana cewa babu wata doka da ke hana shugaban majalisar ko mataimakinsa gabatar da ƙuduri a gaban majalisa. Wannan furucin ya biyo bayan ƙunshin bayanai da aka fitar dangane da ayyukan mambobin majalisar dokokin jihar Kano na shekarar 2024, wanda ya fallasa rashin gabatar da ƙudurin daga shugabannin majalisar da wasu 'yan majalisa. Ƙididdigar da aka fitar ta nuna cewa kakakin majalisa Jibril Ismail Falgore da mataimakinsa wato Muhammad Bello Butu-Butu na daga cikin mambobi bakwai da ba su taɓa gabatar da koda ƙuduri ɗaya ba a shekarar da ta gabata, abin da ya haifar da zargi na zaman ɗumama kujera daga jama'a. Rahoton wanda akawun majalisa Bashir Idris Diso ya fitar ta hannun wata kafar yaɗa labarai a Kano ya bayyana cewa hakan ne yayin gabatar da wani shiri na majalisar ta ɗauki nauyinsa, inda aka nuno cewa mafi yawan mambobin na kasa ciki nauyin da aka ɗora musu. Sai dai Freedom Radio ta rawaito cewa a martaninsa Barista Abba Hikima yana mai cewa babu wani tanadi a tsarin mulki ko dokar majalisa da ke taƙaita ko hana shugaban majalisa gabatar da ƙuduri. Wannan na iya sauya fahimtar jama'a dangane da rawar da shugabannin ke takawa a majalisa. A nan kuma ƙungiyar masu manoman tumatir a Najeriya ta bayyana fargabar samun ƙaranci da tsadar tumatir saboda ɓarnar da wata tsutsa ta yi wa ɗimbin gonakin da aka noma shi a sassan ƙasar. Dubban manoman ne al'amarin ya shafa wanda suka zuba kuɗaɗensu wajen yin noman tumatir ɗin, amma hatsabibiyar tsutsar ta mamaye shi. Ƙungiyar manoman tumatir na kokawa cewa tun farkon watan Maris ɗin shekarar nan suka fara ganin ɓullar fitinanniyar tsutsar tumatir ɗin da ake kira da Tuta absoluta, inda ta yi wa ɗimbin gonakin mummunar ɓarna a wasu jihohin arewacin Najeriya. Alhaji Sani Ɗanladi Yadakwari shi ne shugaban ƙungiyar manoma tumatir na jihar Kano, ya ce tsutsar ta yi mummunar illa a jihohin Kano da Jigawa da kuma Bauchi. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta fitar kan yiwuwar tsananin zafin rana da ke barazanar jefa lafiyar jama'a cikin haɗari a wasu sassa na arewacin Najeriya. A cikin sanarwar da hukumar ta fitar ranar Juma'a, an bayyana cewa jihohin da za su fuskantar wannan zafin sun haɗa da Gombe da Borno da Adamawa da Taraba da Yobe da Bauchi da Jigawa da Kano da Katsina da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Nija da Kogi da Nasarawa da Benue da babban birnin tarayya wato Abuja. Sanarwar wacce manajan yanayi na jihar Gombe, Malam Gaius Musa ya miƙa wa kamfanin dillancin labarai na Najeriya a ranar Asabar, ta nuna cewa daga ranar 12 ga watan Afrilu ana sa ran yanayin zafin zai kai har digiri 40 na ma'aunin Celsius. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, sai Fatima Adamu Aliyu da ta tattala labaran. Amina Salisu Ma'azu nake cewa mu huta lafiya.